Magana ake ta kuɗi, sai dai in biya Kannywood yanzu su yi min fim, in ji Safa. Alaƙar Aisha Najamu da Shi'a an ƙara yi mata ca. Wannan matashin mai suna Ahmad MX da ke hira da wasanni na kacici-kacici da mutane akan hanya wanda ake kira da Street Quiz, ya samu tsohuwar jaruma kuma mawaƙiya Safiya Aminu da aka fi sani da Safara'u Kwana 90, wadda a yanzu kuma ta rikide ta zama Safa, inda ya mata tambayoyi kan sana'arta. A cikin hirar ya mata tambaya game da kalaminta a waƙa da take ta bar sana'ar mai 'yan wahala, inda ta ba da amsar da ta saba bayarwa cewa ta yi sana'o'i da dama kafin fim, amma duk wanda ya tsargu da shi take. Kana ya mata tambaya tsakanin waƙa da fim wanne ta fi samun kuɗi. Safa ta tabbatar da cewa ta samu kuɗi a fim, amma ba za a haɗa da kuɗin da take samu a waƙa ba, ta fi samun kuɗi a waƙa. Kana ya tambaye ta ko nan gaba za ta dawo ta ci gaba da fim. Safa ta tabbatar da tana da burin hakan, amma fa ba a matsayin jaruma ba. Sai dai ta ɗauki nauyin fim ɗin da 'yan Kannywood ɗin su zo su yi mata fim ta biya su, tunda magana ake ta kuɗi. Ko kuma in ta samu gurbi a fina-finan kudancin ƙasar nan na Nollywood. In ko Kannywood suka ce za su ɗauke ta fim, sai dai in za su biya ta kuɗi masu tsoka. Ga dai tattaunawar tasu.
Good afternoon.
Good afternoon.
My name is Ahmed. What's your name?
My name is Sophia, but I'm known as Safa.
Safa.
Yes.
Kina wakan Hausa?
Yes.
Kina wakan Hausa?
Yes.
So, ina da tambayoyi da zan yi kamar guda uku haka.
Okay.
Like three questions.
Okay.
So, akwai wani wakan da kika yi da shi ne like wakan yana trending. So, ina so ki like ki gaya mana, kin ce kin bar sana'ar wa 'yan wahala. Wani sana'a kenan?
Ai kana ji? Wata ai na yi sana'a kala-kala. Kaga na yi harkar film. I did one series movie with Arewa 24. Kuma I did online business and also I did own my own shop and I was selling a lot of. So kaga sana'o'i kala-kala.
Okay. Duk sana'a ne na 'yan wahala duka?
No. Ba duka ne na 'yan wahala ba, but it's a hidden word. Duk wanda ya tsargu da shi nake.
Okay, that's nice, that's nice.
Yes.
Okay, a sana'o'in da kika yi da kamar su film da sauransu, da yanzu kuma kina waƙa.
Yes.
Like, which one is paying you the most? Wanne yake like ba ki kuɗi yanzu fiye? Ai kin yi sana'a daban-daban, kin yi film kuma kin waƙa, wanne yake biyan ki kuɗi yanzu sosai?
Tsakanin film da waƙa ko
Tsakanin film da waƙa.
Waƙa.
Waƙa fi baki.
Music, yes.
Wanne, like waƙa kawai?
Yes.
Da kuɗi da ɗaukaka da kuma.
I did get, yes, I did get money like from film, but music, man.
Yeah, music is like it's fun, right?
Yes.
Okay, that's nice. Should I continue with the question?
Yes, sure. Yes.
So like idan yanzu aka ce ki dawo acting in film, za ki dawo?
I never left. I just like it's just like pending.
Har yanzu kina
I think I'm going to be a producer of my own, like of my own self. Zan iya zan zama producer insha Allah, and I'll continue filming, but my own film, or if I have a deal with maybe Nollywood or what, anyone. Sure.
Nollywood.
Yes.
But okay, that means like ba za ki acting wa Kannywood ba. In film ba naki wani ba za ki.
Kannywood, I don't think I am going to say they in film ɗina, then I'll pay them, the actors and the actress over there. I'll pay them to come and do my, no, it's about money we are talking about. Yes.
Yanzu kin girma ma definitely, so yeah, Very you ki acting in film wani ba.
Obviously. Yes.
Definitely sai dai ki act like ki producing din naki film.
Yes, even if I am to act for someone, you have to drop like a lot of money because I'm not just going to come and stress myself without getting any money that I'll go and flex.
Yeah. I understand. I
Yeah. Yes.
Thank you. Nice having you.
Nice meeting you too.
Yeah.
Daga ɓangaren jarumin shiri mai dogon zango na Izzar So Aisha Najamu kuma, wannan karan ma ƙalubale ta samu na kasancewar tana alakanta kanta da ƙungiyar Shi'a, wanda wannan ba shine karo na farko da in ta danganta kanta da ƙungiyar take samun cari ba. Ko a shekarar da ta gabata, a ranar zagayowar Maulidin Imam Ali, Aisha ta yi wa musulmin duniya ta'aziyar rasuwar Imam Ali, wanda wannan shine buɗe ƙofar cece kuce da danganta ta da Shi'a, wanda hakan ya sa ta fito ta yi magana kan lamarin. Inda ta ce dan musulmi ya yi murna da haihuwar Imam Ali shikenan ya zama ɗan Shi'a? Shin sai 'yan Shi'a ne ke son Imam Ali?
Assalamu alaikum.
Ina ma kowa fatan barka da yamma. Ina ma kowa fatan alkhairi. Jiya na yi posting ɗin bidiyo ina cewa ina taya ɗaukacin al'ummar musulmai zagayowar haihuwar Sayyidina Ali alaihi salam. To, wasu suna ta maganganu, suna ta tambaya ta wani 'yar Shi'a ce, wasu kuma suna tsine min, wasu suna zagi na, wasu suna la'anta ta, wasu ga sunan dai. To duk na ji kuma duk na gode da wanda kuma su ma suka taya ɗaukacin al'ummar musulmai murna. Amma ina so in yi wata tambaya. Daman sai ɗan Shi'a kaɗai yake son Sayyidina Ali? Ɗan Shi'a ne kaɗai yake son Sayyidina Ali? Dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sirikin manzon Allah, sahabin manzon Allah. Yau na yi posting saboda na taya ɗaukacin al'ummar musulmai zagayowar haihuwarsa. Wasu suke zagina, suke tsine min, suke la'antata. To wani ƙaton ko wata ƙatuwar gardin zan je ni kuke so na je na taya murna ko waye? Kuna nice, kuna waye da waye, kuna abu ne shi kuke so? Wanda suke zagi na, na gode. Za mu haɗu a can. Ranar da wallahi kun bani mamaki. Akwai wanda suke tasi unfollowing ɗina saboda kawai na taya al'ummar musulmai zagayowar haihuwar Sayyidina Ali, ɗan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsatsansa, ƙofar ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda na taya ɗaukacin al'ummar musulmi, wasu suke tsine mun, wasu suke zagi na, to duk na gode. 'Yan Shi'a kaɗai suke son Sayyidina Ali.
A wannan karan ma jarumar ta sake shiga irin wannan cece kucen a ranar Ashura, ranar da lokacin 'yan Shi'a ke tattaki da koke-koke na bakin cikin tunawa da kisan gillar da aka yi wa jikan Annabi, Imam Husaini. Inda a ranar aka ga Aisha Izzar So ta wallafa wani bidiyon ta sanye da baƙaƙen kaya, kamar yadda 'yan Shi'a ke yi, ta je ta shiga mota. Kana ƙasa ta sanya emoji mai alamar kuka da alamar addu'a da alamar damuwa da kuma alamar soyayya. Ko da ganin wannan fa sai aka ɗauko wancan maganar mabiyan Shi'a na ta labbaika ya Hussein, wasu na ƙalubalanta ta, wasu na ba da tabbacin kasancewar ta ƙungiyar ta Shi'a. Sai dai wannan karan har kawai yanzu Aisha bata ce wa kowa komai ba, ba wanda ta tankawa, kuma bata yi wani martani ba. Wannan maganganu da ake mata ba sa ta bayyana ba ta da alaƙa da ƙungiyar ta Shi'a ko ta nesanta kanta da ita ba. Haka kuma bata fito ta ba da tabbacin tana cikin ƙungiyar ba. Haka zalika a aikace bata daina abubuwa da za a ce ita Shi'an ba ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta?
Masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar, insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu, cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.